Alo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane sun fito suna magana akan mutanen da suka je suka farke wa mutane shago, yayin da wasu suke cewa ganima suke ci, yayin da Abba Kabir Yusuf yake rushe guraren mutane, wasu kuwa suna zuwa suna cire karafuna da kuma hunduna. Gwamnan jihar Kano cikakke wanda ya sauka daga kan mulki, wato Malam Ibrahim Shekarau, ya fito ya yi magana akan abubuwan da Abba Kabir Yusuf ya bai adalci ba, yayin da yake cewa duk abubuwan da Abba Kabir Yusuf yake yi gwamnati ce ta sa mai ido, shi yasa ya ga damar yadda yake dan ya hau gwamnati. Bai kamata a ce ya hau mulki ya dinga rushe guraren mutane ba. Yadda Malam Ibrahim Shekarau ya kara da cewa mutanen da aka kama bai kamata a kama su ba, saboda kai ka sa su yi wannan aikin, inda baka sa su ba ai ba za su yi ba. Yayin da kuma wasu matasa guda uku suka fito suke zagin Abba Kabir Yusuf. Matashin da aka kama da cike da mota da kayan gwangwan, yayin da ya fito yake cewa shi fa ganima ya ci kuma halak. Inda kuma Atiku Abubakar shi ma ya fito ya sa baki akan abubuwan da suke faruwa. Ya fito ya yi magana ya ce duk abubuwan da Abba Kabir Yusuf yake yi ya ga gwamnati ta rufe mai ido ne, shi yasa ya fara yin rushe guraren mutane. Duk abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ma bai kamata a ce ka rushe mai guraren da ya siya ba, sai dai ka karɓa ka ƙwace domin ka hukunta shi akan abubuwan da yawa talakawa. Masu sauraro, da ku biyo mu da jin cikakkun rahotannin, amma dan Allah dan Annabi da ku danna subscribing da alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To fa, tikash, ana wata ga wata. Atiku Abubakar ya fito ya jawa Abba Kabir Yusuf kunne, yayin da ya kara mai da cewa duk abin da Abba Kabir yake yi yana sane gwamnati ce ta rufe mai ido, shi yasa ya fito yake rushe guraren mutane, su kuma mutane suna cin ganima. Ya za a ce mutanen da kasa suke cin ganima kuma ka ce za ka sa a kama su? Duk da haka ba kai ka jawo ba, kai ka sa ake rushe guraren mutane, su kuma suke zuwa suke cire karafuna da hunduna, wasu har mota huɗu suke, wasu biyar, yayin da wasu suke samun kuɗaɗen su na kashewa da kuma yadda za su ciyar da iyalinsu. Shi kuma wannan matashin ya fito ya ce wa Abba Kabir Yusuf duk abubuwan da ya yi ne domin mutane su samu kuɗi, yayin da kuma wasu ke cewa duk abin da Abba Kabir Yusuf ke yi shirme ne da hauka. Da sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, ku danna subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun zafafan labarai da zaran mun ɗora.